Ɓoyayyen sirri kashi na 5. A gaban idon Ammar suka shigo gidan, yana tsaye bakin bene yana 'yan kalle-kallen shi dan ya saba. Ƙwafa Balaraba ta ce, "Shi ne tsayuwarka na ƙarshe, shegen mai idon aljanu." Dariyar ƙeta Muktar yayi kamin su wuce part ɗinsu. Shi kuma Ammar bawan Allah bai ma san abin da suke cewa ba, dan a hankali ta yi magana. "Mama, me zai hana na je da kwalba na samo tsutsotsin ta yadda kullum zaki dinga zuba garin maganin cikinsa? Sannan sam fa shi aikin sihiri sai ana yi ana maimai, in ba haka ba sai wani wuri ya koma daidai," cewar Muktar lokacin da suka shiga ɗaki suka baje. Dan jim Balaraba ta kamin ta ce, "Kuma fa kayi dabara, bari na baka kwalba mai wanda ya ƙare sai ka zubo." Tsutsar ruwa irin manyan nan Muktar ya samo kusan rabin kwalba ya kawo Mama Balaraba. Ba ɓata lokaci ta aiwatar da aikin kamar yadda boka ya ce. Abun mamaki, kuka Tarzan ya fara yana kubce-kubce kamar zai katse igiyar da aka ɗaure shi. Kamin Mika ta fara nata tana tona ma Tarzan kanta alamun rarrashi. Kwanta yayi ƙasa yayi shiru, leƙowa Balaraba da Muktar suka yi suna kallon ikon Allah. "Maman, ni ban san ko me yasa wancan karen haushi yake ke bani, ko dan Ammar na son shi ne? Ai ka san dabba mai kyau ta mata take so, kullum fa sai ka dake ta shi zai so ka. Shi kuma Ammar baka ga har ruwa masu sanyi yake bashi ba da nama? Shege, shi yasa yake kuka ya ga za a gurguntar da mai bashi abinci. Kin san an ce dabbobi na ganin komi." Kamin ta kai ga bashi amsa suka jiyo ihun Ammar, yayin da kuma Mom ke kuka, Anna kuma na sallallami. Zaune yake a ofis ya rabka uban tagumi yana tunanin baƙon abin da yake ji, sam ya kasa jin shi a matsayin Abdallah. Zuciyar shi sai zafi take mishi, idon shi kuma har wani yaji yaji yake mishi don tsabar son ganin Raina. Kamar an tsokare shi ya miƙe tare da girgiza kai yayi waje inda yayi fakin mota, bai zarce ko ina ba sai Unwala, gidan su Raina. Kiran ta yayi a waya ta ce kawai ya shigo. Yau ce rana ta farko da ya shiga har ciki. Tsakar gida tarar da ita ta sha kwalliya kamar za ta je gasar kek. Cak ya tsaya yana ƙare mata shape ɗinta kallo, yadda body ɗinta ya fito sak ya fi komai tafiyar mishi da hankali. "Ka shigo mana Hubbi," cewar Rainatu tana mishi fari da ido. Yawu ya haɗiye lokacin da ta juya baya tana tafiya za ta mishi iso ɗaki. Bisa salon ya zauna yana mai kwasar gaisuwa wurin Innani wacce ke shirin fita. Juice ta tsiyaya mishi wanda aka zuba maganin malam. Tunda ya kafa kofin a baki bai ajiye ba har sai da ya shanye. Sarai murmushi ta sakar mishi, "Hubbi, ya aiki ana ta ni ba wannan hirar ta kawo ni ba. Na zo ne na ji yaushe kika yanke lokacin da za a yi bikin." Raina ji ta yi kamar ta suma don daɗi. "Nan da one week," ta bashi amsa. Sai da suka ɗan taɓa hira kamin su yi sallama. Bayan an ya ajiye mata maƙudan kuɗi, daga nan gida Ammi ya wuce, sai da ya tsaya bakin hanya ya siya ma Maryam fruit da kayan maƙulashe. Yana gama fakin ya fita da ledoji guda da guda. Da gudu Maryam ta karɓe shi, murmushi ɗauke a fuskar ledojin hannun shi ya amsa. Suna tafiya leda ta yage, kayan suka zube, amma Abdallah ko ya tsaya tana kallon shi ya shige ciki. Bayan sun gaisa da Ammi ya ce, "Ammi, dama da na zo na gaya miki ne aure nake son ƙara." Ku ƙara sakin abu ne ya maida hankalin su gurin Maryam ce tsaye, kallo guda za ka yi mata ka gane tana cikin firgici. Da gudu ta shiga ɗaki tana mai fashewa da kuka, ta hijabi kuma ta yi ƙasa da shi. Ganin yana dukiyar Fulani ta shi ya gusar mishi da hankali har ya manta ina ne suke. Zafafan kiss da embarrassment mai game da taɓe-taɓe ya shiga aika mata tun da ture shi har ta biye mishi. Lumshe numfashi yake fitarwa da sauri da sauri yana mai raba jikin shi da kaya, a matuƙar buƙace yake. Addu'a ya karanto kamin ya daidaita. Da sauri ta ƙanƙame shi tana mai fasa ƙarar da ta jawo hankalin Ammi da ke falo. Da gudu ta ruga har ta aza hannu bisa handle, sai ta ji muryar Maryam na cewa, "Wash Allah, kayi a hankali kai, oh to to." Ai da gudu Ammi ta bar gun tana dafe ƙirji tana shirin zama, ta ji ihun Maryam tare da kuka, kawai sai ta zarce part ɗinta. Sun kwashe wajen awanni 2 a ɗaki, Ammi kuma kamar wadda ta ɗora girki haka take Zariya falo ƙurya, amma sun ƙi fitowa. Tun tana sa ran har ta fidda ai gwara ya ƙara auren ba zan bari ku kashe min ɗiya ba.
Ai sai ya illata ta. Ina dalilin wata jaraba wannan, ai ko uban shi zai haka. Ami ke surutai ita ɗaya. Jin magana falo yasa ta leƙo. Abdallah ne ke gyara maɓallan rigar shi, yayi wanka sai sheƙi yake, fuskar nan tashi wasai sai annuri yake. Fitowar Maryam tayi wadda tun ɗazu yake kira ta zo ta raka shi mota, yadda take tafiya yasa Ami saurin fitowa. Ke ina zaki zo ki zauna, babu inda zaki je. Juyawa dukkansu suka yi suna kallon Ami kamin Abdallah ya saki a alamun jin kunya. Ya ce Ami ba fa fita za mu yi ba, just rakiya ce za ta mu. Kallon Maryam Ami ta yi sai ƙyafta ido take kamar munafuka. Ba ki ji abin da na ce ba? Zo ki zauna, kai kuma fice ka ban wuri tunda ba ka san kunya ba. Kunya ba. To da sauri ya fice. Yana bisa hanya yana tunanin farin cikin da ya samu gun Maryam, yana kuma gode ma Allah da ya bashi lafiya har ya kusance ta. Haba ka ji mace komai cicci ramram, wannan ita ce type ɗina, cewa Abdallah yana mai danna hancin motar shi cikin gida. Yana shiga falo Laura ta tattaɓe shi ta faɗa jikin shi za ta fara shafar shi ya dakatar da ita. Please ki barni na gaji, hutawa zan yi. Ki zo ki min tausa. Murmushi ta saki ta fara rage mishi kaya kamin ta soma massage, ta fara mishi tausa ɗin wanda da ka gani zaka gane da gayya take yi mishi don ta tado mishi sha'awa. Ta yi nasara kam don sai da ta maida Abdallah ruwa, amma bai wani daɗe ba ya kawo suka yi ya shige toilet don ko kaɗan bai ji wani daɗi ba. Kwance yake yana birkiɗoɗɗoniya tare da yin zizi da sai ƙara yaƙi. Mom ta durƙushe gaban shi ta kasa taɓuka komai sai Anna da ke faman yi mishi tofi. Ƙaiƙayin da ya bar ji ne ya yi sanadiyyar tsayawar kukan shi, sai hawaye ke mishi zubar ruwan addu'a na Anna ta bashi ya sha. Babu laifi ya ji dama, zuciyar shi ta ɗan nutsu. Hajiya ba a kira abban su ki shaida musu tun wuri a ɗauki mataki don kamar shafar aljanu ce, cewar Anna. Kai kawai mom ta girgiza mata kafin kuma ta riƙe hannun Anna. Ke ce mutum ta farko da na ji na yarda da ita har zan gaya miki damuwata. Don Allah ki riƙe wannan sirrin. Kai Anna ta girgiza. Nan mom ta kwashe duk abin da ke faruwa da Ammar ta gaya Anna wacce ba ƙaramin firgita ta yi ba har take ganin gwara Amira da shi. Haƙiƙa na tausaya muku ke da 'ya'yanki, amma insha Allah zan raka ki wajen wani malamin sunna da zai taimaka miki. In kin yarda yanzu na kira shi a waya. Allah so gobe sai mu tafi bayan yayi istihara. Haka kuwa aka yi. Nan Anna ta kira Malam Muktar. Babu abin da mom ta ɓoye mishi, daga ƙarshe ce gobe su zo. Washe gari mom da Anna suka shirya suka je gurin Malam Muktar. Bayan ta kira Amra ta je can gidan don ta zauna tare da Ammar. Ba shafar aljanu ba ne, sihiri ne aka yi mishi. An yi amfani da aljanu na cikin iska, shi yasa a duk lokacin da jikin shi ya bugi iskan waje kuma aka yi daidai da aljanun sun bayyano, to sai jikin shi ya fara ƙaiƙayi yana ɓarewa, al'aurar shi kuma da ta ƙanƙance aljana Jannaya ta aure shi, dalilin fitsarin jinin kenan, cewar Malam yana mom bayani. Duk kuka suke, Malam na ba su haƙuri. To yanzu menene mafita Malam, cewar Anna don ita mom sam ta kasa magana. To mafita guda shine addu'o'i domin ita bata bar komai ba. Ga addu'o'in da za ku yi kamar haka.
Ganyen magarya a dafa shi ko daka sai ku zuba cikin ruwa a karanta suratul Fatiha, Falaq, suratul Fatiha ƙafa uku, Falaq uku, Nas uku, Kafirun uku, Amanar Rasulu biyu, Ayatul Kursiyu ɗaya. Bayan kun karanta sai ku tofa a ruwa a bashi ya sha ya kuma wanka. Godiya suka yi mishi kamin su baro gidan. Tun kafin su ƙarasa suka tsinka dandazon mutane ƙofar gida. Gaban mom ne ya yanke ya faɗi. Suna shiga suka tarar Amra da Balaraba na faɗa. Amra ta taushe ta sai kishi take, da ƙyar aka raba su. Wani ya ce Balaraba ta ce sai kin san ni kika daka yarinya, ta faɗa tana shiga ɗakinta. A kunyace bakinta duk ya gwaggwaje. Wani farin ƙyalle ta shimfiɗa tsakar ɗaki ta yayyafa ruwa kamin ta kece da wata irin dariya tana wasu maganganu na tsafi. A take wani ƙasurgumin boka ya bayyana ta cikin gyalen. Bayyanar bokan ke da wuya ya ɓarke da wata irin dariya wadda bata da daɗin amo. Ko kafin ta yi magana shi ya fara, la'ananniya mai aikin 'yan wuta, faɗi buƙatar ki yanzun nan mu biya miki, ha ha ha.
Gara zama tayi ta fara kora mishi jawabi. So nake a makantar da Amra yadda take da ni da wannan ƙazaman hannuwan na, so nake su bar aiki daga yau don ta gane ruwa ba sa'ar kwando ba ne, cewar Balaraba. Ƙudurinki a wannan karon ba zai taɓa cika ba har sai an zubar da jinin bil'adama, domin yarinyar ta fiye addu'a da tsayuwar dare, dole a ɗauki mataki kamin aiwatar da shirin. Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Zirga-zirga ta kama yi cikin ɗaki tana tunanin wannan ɗanyen aikin da ɗauko wa kanta wannan rashin imanin yayi meye na kashe rai, ina ma laifin ace jinin dabba, to wai ni yanzu ina ma zan samu jinin kai, ba zan iya ba. Kashin kai a babban zunubi ne, Balaraba ke surutai ita ɗaya yayin da take saƙa da warware. Murmushi tayi da ta tuno da malam na kan dutse, sarkin malamai tsibbu, wanda ta je wurin shi jiya. Yauwa, na samu hanyar da zan cutar da ku ku duka, tsuntsu biyu zan jefa da dutse ɗaya, ta faɗa tana mai ɗaukar waya. Bugu biyu malam ya ɗauka. Bayan sun gaisa take ce mishi, yauwa malam, ina so a buɗe bakin mahaifiyar nan, mahaifar nan akwai buƙatar ta haihu. Duk da bata ambaci sunanta ba ya gane ko wacece take nufi. Anya kuwa a yi haka? Ki je dai kiyi tunani, ko kin manta haifuwarta kamar barazana ce da taki rayuwa? A malam, babu abin da zai same ni don ba zaune nake ba, na san tudun da na taka, cewar Balaraba tana mai zaunawa bakin gado. Dan nisa ya ce, shikenan tunda haka kika so, amma wallahi na ga wani haske ya mamaye su yayin da duhu ke tunkaro ki, kuma da na auna haka sai nake ganin kamar zuwan yaron haske ne. Malam, tunani ne fa kake, babu tabbas, don haka kawai ka aiwatar. Tana gama faɗin haka ta kashe kiran, yayin da shi kuma malam yayi tsibirinsa shi na kwance mahaifar. Ba zan bari ɗan ya girma, zan salwantar da shi, sai na ga ta yanda zai zamo hasken bayan na sheƙa shi. In dai jinin Bilki ne ba zan taɓa jin ɗigon imanin shi ba, kuma ma ai ba laifi ba ne don ka kashe abokin gaba, Balaraba ta faɗa tana mai shiga toilet. A ɓangaren su Mom kuwa, suna shiga part ɗinsu su ko tambayar ba'asi ba su yi ba suka ɗebo ruwa a baho tare da zuba garin magaryan da malam ya ba su. Mom tayi addu'o'i tana mai kallon gabas, ruwan aka bashi ya sha kamin sauran yayi wanka da su wuri mai tsafta. Yanda ka san wani yaro ko naƙasasshe haka yayi zizi zigidi ya je ɗaki. Ruwan da yayi wanka ba a zubda su ba, kasancewa akwai ayoyin Kur'ani duk bangon ɗaki da trace Mom ta wawwatsa su, a cewarta in ma akwai wani abu da ya shafi iska ya baje. Sosai Ammar ya ji daɗin ruwan har sai da ya ƙara sha. Ganin haka yasa Mom ta sake yin wasu da yawa aka ɗura ga robobi aka saka a fridge don ya maida su ruwan shan shi. Anna, yau ina kika je ne? Naga tun kafin na ɗora tuya kika fita, cewar Amira tana mai sake ƙirga kuɗin ƙosai na cinikin da tayi. Karɓan kuɗin tayi ta ɗaure a haɓar zani kamin tace, yaron Hajiya Abashi ne ba lafiya. Ba shi yasa. Saurin katse ta tayi da wata tambaya. Mai kyau? Anna, ba dai mai kyau ba na bisa bene ba. Yadda take magana take dafar ƙirji yasa Anna kallon ta na wani ɗan lokaci kafin tace, to kar na ji kar na gani, ki fita daga gidan nan. Na san ki da shegen karambanin tsiya. Anna ta faɗa tana mai cire kayan jikinta ta ɗaura gaba. Ta faɗi haka ne saboda sanin halin Amira na ƙididdigi da son sanin abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Washe gari ta kama Asabar, tun da wuri ta gama aikin gida kafin ta shiga ta shirya cikin shigar makaranta kamar kullum. Yau ba su yi ƙosai ba, hakan yasa ta ci ɗumame kamin su fita ita da Anna, wacce ta shiga gidan su Amar, ita kuma ta tafi makaranta. Tun kafin ta shiga aji zuciyarta ya tsinkewa sakamakon Malam Nura na bata karatu na ba da karatu. Sallama tayi ta tsaya bakin ƙofa tana jiran izini. Hannu yayi mata alama ta shigo. Tun shigowar ta Malam Nura ya koma ɗari-ɗari, hatta ɗalibai sun kula da haka. A tsorace yake karatun, kasancewar tun radda abin ya faru shugaban makarantar ya yi mishi bayani akan ta kuma bata sake dawowa ba sai yau. Wurin da ta saba zama ta zauna ta kafe Malam Nura da ido, shi ma ta wutsiyar ido yake kallon ta. Ganin direction.
Ɗin shi take kallo ya gane kenan kallon shi take, tunda niƙaf ɗinta bata fiddo ido waje. Yana gama darasi ya tambayi ɗalibai sun gane, suka ce eh. To masha Allah, wa zai tashi yayi mana jawabi tare da fayyace mana abin da muka yi? Cewar Malam Nura yana mai addu'a Allah sa kar Amira ta ce za ta yi, tunda an bashi labarin ilimi gare ta. Addu'ar shi ta ce ilimi gare ta. Addu'ar shi bata karɓu ba, dan ko ita ɗaya ta ɗaga hannunta. Bai da wani zaɓi don ya riga yayi tambayan wankan janaba. Janaba akan abu uku sai kuma biƙi. Wannan su ne ke sa ya wajaba ga mutum da aka haka dole mu kula musamman wajen janaba. Sau tari wani kan samu janaba ba tare da yayi la'akari ba, domin wasu sukan sa kasa bambanta. Shiri yake yana ya rasa komi ke mishi daɗi.
Kallon Lauratu yayi wacce ke kwance kan bed tsirara tun bayan da suka gama saduwa bata tashi ba, sai ma wani mayen kallo da take bin yake bin yadda shi. Wata sha'awar shi ce ke taso mata ganin ya shirya tsaf cikin jeans blue da riga fara shirt, gashi shi sai ƙyalli yake. Agogon hannun shi ya gyara kamin ya ɗauki key yayi waje ba tare da ya ce da ita komai ba. Motar shi ya maki, bai tsaya ko ina ba sai gidan su Raina. A ƙofar gida ya zauna cikin mota, sai gashi ta fito cikin riga da wando ta baza gashi kamar baturiya. Tunda ta fito ya kafe form ɗinta da ido yadda cinyoyinta suke manya, sai kuma suka ɗan lanƙwasa wajen ƙugunta kamar ƙwarya, hakan ya ƙara ma shape ɗinta kyau wanda yake kamar coca cola. Mota ta buɗe ta shiga gidan gaba, ko kafin ta kai ga gaishe shi ya ce, yanzu sabida Allah Raina a haka kike fita salon duk akan lemun ki? Yadda yayi maganar zaka tsinci yana kishi sosai. Langabar da kai tayi tace, ayya masoyi, kawai da kwalliya nayi maka kuma layin mu bai cika jama'a ba, cewar Rainatu sai wani fure take da ita. Lumshe shi ya furzo yana jin duk jikin shi ya mutu yanzu ya shaƙar turaren ta da yayi bisani ya ji kanshi na juya mishi. Murmushi tayi, reaction ɗin shi kawai ya tabbatar mata aiki yayi kyau. Nace ba ya kuka yi da Ammi? Ta ɗagowa yayi daga duƙen da yake ya dube ta sannan yace, na gaya mata saura Daddy na. To me kake jira? Ka kira shi yanzu ka ce Ammi ta gaya mishi maganar auren. Kamar jiran umarni yake haka ya kira Daddy. Shi kam bai yi wani mamakin auren ba don ya san gadon shi Abdallah yayi. Ok son, kar ka damu, in na je gida mu tattauna yadda komai zai kasance, cewar Daddy. Bayan Abdallah ya sanar da shi, please Dad, nan da one week nake so auren. Murmushi Daddy yayi, ok ba damuwa, bari na ce ma Musa ya haɗa maka kayan lefe. Cike da murna da bai taɓa ji ba Abdallah ya yanke kiran. Rungume shi da cike da murna. Abu kamar wasa sai gashi har an kai kuɗin aure kuma Juma'a mai zuwa za a ɗaura aure, amarya ta tare Asabar. Tunda aka kai kuɗin aure Maryam ta fara zazzaɓi kuma ta ƙi yarda a kai ta asibiti, sai da Abdallah ya taushe ta yayi mata allura da ɗaurin magani da abinci. Duk tausayinta ya kama Ammi, wai a haka ma bata san wacce Abdallah zai aura ba ne. Lipton Ammi ke bata don shi kaɗai take iya sha ya zauna cikinta, komai ta ci sai ta amayar, ga zuciyarta da ke faman yi mata ciwo duk in ta tuna Abdallah aure zai ƙara. Ta fi jin zafin wannan fiye da lokacin da ta yi na Laurat. Rana bata ƙarya, yau aka ɗaura auren Rainatu Nasir da angonta Abdallah Ahmad. Ɗaurin auren ya samu mutane kasancewar a masallaci aka yi shi. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Abdallah lokacin da aka ɗaura auren, sai ya ji kamar an janye mishi wani dutse bisa zuciyar. Can kamin auren ji yake kamar yayi hauka, tunanin auren kawai ke cikin ranshi. Lokacin bai ba Laurat dama dama. Maryam in ya je wajen Ammi yana ɗan tsayawa kallon ta wani sa'in romance, duk da tana ture shi. Da murna ya shigo gidan, amma lokaci guda ta ɗauke jin kukan Ammi tana bubbuga ƙofa. Da sauri ya ƙarasa, wallahi wallahi kaji na rantse maka ko in har ta kashe kanta wallahi kai ma sai na kashe ka, kowa ya huta. Tana gama faɗin haka ta bar gun. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da wata dabara ta zo mishi. Haba Ammi, ya zaki ce haka? Wallahi saboda son da nake ma baby na fasa auren nan. Yanzu haka ana can ana rigima, wasu sai zagi na suke. Yauwa ga Daddy nan ma, je ki tambaye shi. Yadda aka yi yana maganar ne ƙwarai ta
Ta yadda Maryam za ta ji. Ai ko kunne ta kashe tana saurare. Bubbuga ɗakin yayi, "Baby na, zo ki buɗe min kin ji." Wani lab tun kamin ya ida ta buɗe. Wuf ya shiga ɗakin tare da maida key. Jawo ta yayi ta faɗa ƙirjin shi. Jiƙaƙƙen gashin ta ya fara shafa, alamun yanzu da ta yi wanka ta wanke shi. Goshin su ya game yana ɗora mata tsinin hancin shi kamin ya lalube lips ɗinta na ƙasa ya ɗan ciza. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗan fara bata kula ta mata da miji ta yadda zai kwantar mata da hankali. Ya ci nasara kuwa, don sosai jikinta ya sake. Sai ya ɗauke ta ya aza kan bed kafin ya tsugunna gabanta yana kallon ta cikin ido. Baki ta tura gaba alamun jin haushi. Murmushi ya dawo kusa da ita yana mai ɗan janyo ta jikinsa.